Assalamu alaikum, barkanmu dai.
Wa alaikum salam.
Ba dai to muna nan lafiya dai kuma.
Lafiya lau wallahi, Malam Adam.
Eh, na gan ku ne kuna tattauna, shine yasa na ce to bari dai in shigo ni ma in muku magana kaɗan.
Wallahi mun gode, Malam Adam. Wani tsokaci za ka faɗa akan al'amuran ga da suke faruwa cikin Libya?
Kuna nan lafiya dai. Gaskiya dai kam gaskiya mu wanda muke cikin Libya, gaskiya ka baki ɗayan mu kam gaskiya muna cikin rudani da wayansu abubuwa. Tunda da ke an kama muna mutane. Mu da ke lalle abun bai zo wajen mu ba, mu muna Misrata kuma Trablus aka yi shi. To amma mu ma nan gaskiya kan muna cikin tsorata ne kawai. Sai dai mu ci Allah da ya rufa asiri.
Amin, amin. Duk wanda yake cikin Libya gaskiya yana cikin ɗarɗar, yana cikin kawai takwana. Menene takwana? Kana tunanin har kai ma abin ya kawo gare.
Tabbas haka ne, haka ne wallahi. Yanzu haka suke cewa su a haka din suna cewa wayan iska ne suke kama. A'a, wani irin yan iska? Mutum ko daga shago ne ka huta kawai za ka je ka ziyara kawai kama ka za a yi. To kaga kenan mutanen nan wajen mutum 4,000 a kama kuma a ce duka yan iska ne? Ba zai yiwu ba.
Bai yanzu da suke cewa ai sun ce na girgara yan iska ne. Yanzu na jiya da aka kama su ma yan iska ne na zonzo. Mutane a kama kan gidan haya fa ne ake fa, gidan haya ne, gidan haya ne.
Eh, jiya na gan su da dare sun kama mutane.
Aka zo aka dara musu jiya da daddare, aka zo aka kame su, su ma yan iska ne.
Ka gani ko? Harkar nasu fa kawai cuta ne da ba abin nan kawai kullelliya ce kawai suka hada gaba kiɗiyansu. Ai shugabannin ma babu wanda shugaban da ya yi magana.
Ai shine shugaban Afirka, ni ba har yanzu ban samu wani shugaban Afirka da ya zo ya magana. Kuma irin ka yi rubutu ka aji. Ai ana rubuta, ba za ka iya hitawa ka yi magana ba, ka hito ka yi rubutu ka aji. Ma'ana kana yi dan talakawa, kana yi dan abin da ɗinka.
Ah, su fa abu idan sun yi kawai dan kansu ne suke yi. Mulki da kake gani kawai kowa idan ya hau kawai so yake ya cika ajihun shi ne ya sabka.
To don haka na mu don Allah mu muna abin gaɗin su duba akan al'amurkan nan. Akwai ana tunani in aka kai ka gidan nan aka aji. Gidan ma in ka ji kai wata kana sana'a ba wani abu ba ne. Kawo kawo yayi yawa sai abin sai ya kai ya rikici muka.
To ka gani mu da 'yan Nijar dai kam gaskiya yawancin mu dai gabaki ɗaya zan ce dai kawai ba ma tsammanin daga gwamnati, ba ma son gwamnati ya ba mu. Mu dai zaman lafiya kawai muke so. Mun san dai in dai muna nan lafiya kawai ma nema ma kawo mu.
To ka gani. To ka gani shi ne dama ake fata, amma a ce Amma a ce har yanzu cikin al'amurka nan ba wanda ya zo ya hito ya yi magana ko a'a a ce a samu wani cikin mutane cikin masu mulki ya hito ya magana ce kai abin nan da ake ma 'yan ƙasar kaza abin nan ba mu ji, in 'yan ƙasar mu sun ishe ku, ku kwashi ki mana kayan mu ku kawo muna.
To.
Ba wai sai an yi ba ana harbi mutane ba, in kan ruga a harbi ka ko ku a dara maka kana kwana.
Lalle dai.